Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To gafarta malam, ka ɗebo ibara na karatu muka dakatar da kai, ina neman afuwa.
To malam, kafin mu tafi hutu mun kawo zantukan da shi al'imamu Tabari ya nakalto kafin mu faɗi maganar da ya faɗi.
Haka ne.
So daga cikin abubuwan da yake cewa an nakalto Yazidu ya faɗi wanda yake bayyana cewa lalle shi kafiri ne, kuma yake bayyanar da zaman shi mushiriki, shine waɗannan baitoci ɗin da ya karanta. Baitin ƙarshe kawai in muka karanta zai iya wadatar da mu.
Mu fahimci me waƙa me ta ƙunsa.
Mu fahimci waƙar ta ƙunsa.
Na'am.
Yake cewa za a haska ibararsa: wala ibada Hashimu bil mulki fala khabarun ja'a wala wahayun azal.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi.
Al-imam Tabari yake cewa wa hadha huwal muruqu min ad-dini wa qawlu man la yarji' ila Allah wala ila dinihi wala ila kitabihi wala ila rasulihi wala yu'minu billah wala bima ja'a min indallah. A baitocin Yazidu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duka abin da yayi yayi ne wasa yayi da mulki. Manzon Allah sarauta ya zo yayi, ba wani labarin da ya zo, ba wani wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma wane ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Manzon Allah. Imam Tabari yake cewa wannan shine fita daga menene faɗin wannan kalmar, ya ce mutum ya fita daga addini.
Ai ba ma kawai ya fita ba, magana ce mai nauyi, akwai tuhuma a ciki.
Yake cewa zance ne wanda mutumin da yake yin shi shine wanda bai yarda da menene da Allah maɗaukakin sarki ba.
Da manzansa.
Baya da bai yadda zai koma ga Allah ba, bai da wani alaka da Allah in sa hatta biyar, kuma bai da alaƙa da addinin Allah, bai da alaƙa da Alƙur'ani, bai da alaƙa da manzon Allah.
Inna lillahi
Yake cewa wannan ya bai imani da Allah ba, kuma bai yarda da menene Alƙur'ani ya sauka ba.
Da manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu dan Allah dan Annabi, yan uwa masu kallo, mu dawo mi salafiya suka ce. Mun karanta zantukan Shekul Islam, kuma ba shi kadai ya faɗi ba. Akwai malaman salafiya da sun faɗi da dama. A cikin mutum zai iya koma ma Albidaya wan Nihaya, zai ga waɗannan abubuwan da muka karanta daga Ibn Taimiyya su ne menene Ibn Kasir yake maimaitawa, cewa Imam Ali alaihi salam, hanyar da kawai za a tabbatar da imanin Imam Ali da adalcin shi shine tawaturi.
Abin da suka
Ya ce da wannan hanya za mu tabbatar da imanin menene?
Yazid.
Yazidu.
Inna lillahi.
Idan baka yadda Yazidu mu'mini ba ne, kana da wata hanyar tabbatar da imanin Ali alaihi salam?
A wajen su babu.
Saboda haka ko ka yarda da imanin Yazidu ko ka ce Imam Ali alaihi salam menene ba mumini ba ne. Ya zo yake cewa Yazidu yana daga cikin waɗanda tabbas an yi bisharar su a Taura. Tabbas Yazidu yana cikin waɗanda musulunci ya ɗaukaka da su. Tabbas yana cikin khulafa'ur rashiduna, amma Imam Ali alaihi salam akwai menene?
Alamar tambaya.
Shakka. Yanzu dan Allah dan Annabi, wannan mutumin la aƙalla konin muka tsiya da zantukan da Allama Alusi ya kawo da wannan maganar da Al'imamu Tabari ya faɗi, dan Allah dan Annabi, ba zagin Imam Ali alaihi salam ba ne a haɗa shi da Yazidu ba?
Zagi ne, mummunan zagi.
Ba cin mutuncin khulafa'ur rashiduna ba ne? Ana shakkar Imam Ali khalifa na huɗu, ana shakkar ya shiga cikin khalifofin da musulunci ya ɗaukaka da su ba ko bai shiga ba, amma wannan tsinan nan ba wanda yake shakka a kai. Dan Allah dan Annabi, wannan ba zagin Imam Ali alaihi salam ba ne?
wajensu.
Amma salafiya sun fi kowa. Ana fara magana har a nan kana cikin bayani wani zai kira ka ba salafi, ya ce ma ai baka yarda da khalifofi Abubakar da Umar da Usman ba. Yanzu wannan dan Allah kun yarda da khalifa Imam Ali, ku haɗa shi da irin wanda malamai suke shakkar imanin shi, mutumin da yake cewa yayi ba bashi da manzon Allah, mutumin da yake cewa ba ni wahayin da aka saukar ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ku zo ku ce hanyar imanin shi da ta Imam Ali ɗaya ne. Dan Allah wannan ba zagin Imam Ali alaihi salam ba ne?
Iyazu billah.
Idan zagin kalifofi kafirci ne, ƙiyayya da su kafirci ne, salafawa mai hukuncin su? Me yasa kuka bar salafiya kuka je kuna zagin yan Shi'a? Ku fara tsarkake salafiyar mana.
Adalci yana nuna idan kana da matsala a gidanka, kafin ka tafi gidan wani ka magance taka. Yau ku fito ku gaya ma duniya ba ku yadda da Shekul Islam Ibn Taimiyya ba. Ku fito ku faɗi duk mai irin wannan ra'ayin ba ku yarda da shi ba.
Shikenan.
Bayan kun gama wannan, sannan ku fara magana Shi'a. Wa illa yanda Abubakar yake khalifa, haka Imam Ali alaihi salam yake khalifa.
Subhanallah. Gaskiya.
Me yasa aka bambanta? Bal ma ƙari, masu kallon mu su yi haƙuri, nan gaba za mu tabbatar ba da'awa nake da ba dalili ba. Zan faɗi mastari littafi ina aka buga salafiya ba su yi imani da kalifancin Imam Ali alaihi salam ba. A baki kawai suke faɗi ba, kuma wannan ba da'awa nake yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
A yi haƙuri, zan kawo dalili da hujja kuma a wannan shirin ba wani ba. Insha Allahu a shirye-shiryenmu zan tabbatar da cewa salafawa ba su yarda da khalifancin Imam Ali alaihi salam ba. Wala Allah kila wani bar salafi a gida ya ce lala, ni ba da salafawan mu nake magana ba, ni na maganan malaman su. Wa illa salafawan mu ba su san me yake cikin littattafan ba.
Kawai suna bi ne.
Suna bi ne rufe da ido suke, sai sun je Maka ba su waɗannan yan kutai ba ɗin latus min wala tuguni maulana. Wa illa haƙiƙanin me yake cikin littattafan sun sani ne.
Na'am.
Idan zagin khalifa kafirci ne, me hukuncin salafiya? An wannan da wani ɗan Shi'a ne ya zo, karkaje ga Yazidu.
Gaskiya.
Yanzu ɗauko Abdullahi ibn Ubayyu. Wani ya ce yanda Abdullahi ibn Ubayyu yake musulmi, karkaje mumini, haka khalifa Abubakar ko khalifa Umar yake ko khalifa Usman. Da yanzu menene? Sama ta nemi ta faɗo ƙasa. La ilaha illallah, ya zagi khalifa. Amma gara Abdullahi ibn Salul dan Ubayya da Yazidu. Ta'asar da Yazidu ya aikata, shugaban munafukai bai aikata irin ta ba, bai yi irin ta ba a tarihi. Ba wani dalili da yake tabbatar da cewa ya yi irin abin da Yazidu ya yi.
Gaskiya.
Amma salafiya suka zo suka haɗa menene ma'aunin gane imanin shi da na Imam Ali iri ɗaya ne, aka zauna lafiya.
Wa iyazu billah.
Aka zo aka ce kada'an yana cikin khulafa'ur rashidu, yana cikin kalifofin da musulunci ya ɗaukaka a kansu. Amma Imam Ali fa ba tabbaci, akwai shakka.
Subhanallah.
Amma dan ba su tsoron Allah, na maganan malamansu, suka cika duniya da ihu ana zagin kalifofi. Yanzu dan Allah dan Annabi, wannan ba zagin Imam Ali ba ne? Da wani ya faɗi abin da na faɗi na ya misalta imanin khalifa Abubakar ko khalifa Umar ko khalifa Usman da shugaban munafukai Abdullahi ibn Ubayyu, da yanzu kaje ana jinin shi ya halatta a ruguje shagon shi. Amma Imam Ali suka zo suka kwatanta da menene?
Suka zauna lafiya ba.
Yazidu.
Shiru.
Abdullahi ibn Ubayya bai kashe jikokin manzon Allah ba kisan gilla, bai halatta Madinan manzon Allah kwana 3 ba, bai yi makabar ruwan wuta ba.
Gaskiya.
Yazidu duka yayi wannan. Amma aka zo aka ce hanyar imanin shi da ta Imam Ali iri ɗaya ne, aka zauna lafiya.
Subhanallah. Har sai na hankali yake.
Wallahi maulana, wanda insafi shine ka fara tsarkake littattafansu. Sannan idan zagin kalifofi fita daga addini ne, salafawa sun fita a hukuncinsu da mantikinsu.
Da kafirta mutane.
Yanda su aka gona gidajen 'yan Shi'a, aje a gona gidajensu. Imam Ali ko ba khalifa ba ne shi ma?
Gaskiya.
Imam Ali khalifa ne la aƙalla na huɗu,
Bayan kasancewarsu sahabi.
bayan kasancewar shi sahabi, bal ma shi ɗan gidan manzan Allah ne da Allah ya wajabta ma menene mutane san su.
Sirikin manzon Allah.
Duk mutumin da ya islamiyya zai ga akwai hadisi farko farkon tun muna yan yara ake karanta mana. An umarce ku da san abu nawa? Abu uku: hubbu nabiyikum wa hubbu menene ahli baitihi wa qira'atul qur'an. Amma shine salafawa suka wa wannan. Amma su ne masu fatawar a kashe masu zagin sahabi. Za a kalla su fito su a Ibn Taymiyya ta waye.
Allah ya kiyaye.
Allah Allah Allah. Ali kenan.
Allah ya shirya.
Ali Ali. Malan, wala Allah wani ya ce waɗannan ayyukan da kake faɗi na Yazidu, kafin mu tafi zuwa can bari mu faɗi masdari ina muka ɗauko wannan magana ɗin.
Eh. Eh. Magana ta Ɗabari kenan ko?
Za a diba tarihu Tabari, ma sunan shi Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, wafatin ta shekara ta 310, Darul Kutub al-Almiya, Beirut, juz'i na 5, shafi na 620 da nawa da uku.
Ko za a haska masu kallon?
Malamai sun san cewa Yazid yana da manya-manyan ayyuka guda uku.
Haka.
Na farko, kisan gillan da ya ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Salafiya suna wai bai ba, bai yarda ba. Lala za mu tabbatar yayi. Yawa kisan gillan da ya musu, da yanda ya kama jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, 'ya'yan Imam Ali da Imam Husaini, aka ja su a ƙasa.
Ya zubi. Subhanallah. Subhanallah.
Wannan babban aikin shi na farko. Aikin shi na biyu, halatta Madinan manzon Allah. Aikin shi na uku, yi makaba ruwan wuta. Wala Allah wani ya ce akwai mamaki Yazid ya yi irin waɗannan ayyukan.
Yes. Eh. Saboda ƙarancin bincike ƙila.
Ustazul Ala'il yake cewa kalla, wallahi ba mamaki. Wannan malamin suna ne, za mu kawo zancen shi. Ya ce ba abin mamaki ba ne Yazid ya yi su. Ya ce abin mamaki shine Yazidin da salafiya suke sawwara muna.
Shi ya zama, shi ya fi kamata ya zama abin mamaki.
Shi ne za mu rinka mamaki mana. Zai kawo dalilin shi. Ya ce shi ne abin mamaki. Yanzu a ce mana Yazidu ya yi jihadi, yana sallah, yana azumi, yana cikin kalifofi, musulunci ya ɗaukaka wawawa ila kai manzon Allah ya mishi addu'a, Allah ya gafarta mishi. Ya ce wallahi in haka ya auku shine za mu yi mamaki. Amma Yazidu ya zo ya yi waɗannan ayyukan, yawa jikokin manzon Allah kisan gilla, ya halatta Madina kwana 3, ya yi makabarun wuta, ya ce wannan ba mamaki.
Subhanallah. Subhanallah.
Me yasa? Ya ce saboda ya dace da tarbiyyar da aka yi mishi. Dama kana ganin tarbiyyar wani, kasan ƙarshe ina zai kwana. Ya ce Yazidu ba mamaki dan yayi wannan. Wala Allah wani ya ce wai akwai malamin sunna mai faɗin haka? In ce ma ku biyo ni, za a haska mana ibarar shi. Yake cewa inna tarbiyyata Yazid lam takun islamiyatan khalisa.
Ana tun yana ɗan ƙanƙani kenan.
Falam yustaghrab ma'ahu an yakuna mutajawizan mustahtiran mustakhiffan bima alayhi aljama'atu alislamiyya la yahsabu litaqalidiha wa i'tiqadatiha ay hisabin ولا يقيم لها وزنا بل الذي يستغرب أن يكون على غير ذلك.
Subhanallah.
Ustaz Al'ala'ili yake cewa hakika tarbiyyar da aka yi ma Yazidu ba tarbiyya ba ce ta addinin musulunci ba.
Subhanallah.
Ya ce saboda haka ba mamaki ya zama ya yi menene irin waɗannan ayyukan, yana wasa da abin da menene al'umman musulmi suke a kai, baya kimanta shi.
Subhanallah.
Ya ce abubuwan da ladubba da aƙidun musulunci baya lissafa su, baya ɗauka su da kowace menene irin kima, baya sa su a matsayin menene, baya ba su da wata kima da daraja a menene gurin shi. Ya ce abin da yake da ban mamaki shine Yazidu ya saba nan haka.
Eh.
Yazidu ya koma irin yadda salafiya suka sawwara mana shi. Ya ce wallahi wannan ne za mu zo mu yi mamaki. Wa illa ayyukan da Yazidu ya ba abin mamaki, saboda tun farko ba a mishi menene tarbiyyar musulunci ba.
Tarbiyya khalisa ta musulunci.
Wannan Ustazul Ala'ili, wala Allah wani ya ce ina za a duba Al'ala'ili Abdullah a littafin shi Al-Imam Al-Hussein, bugun Beirut, Daru Maktabatit Tarbiyya, taba'a jadida, shekara ta 1986, shafi na 59. Yanzu dan Allah dan annabi masu kallon mu, dan Allah dan annabi, ina waɗannan zantuka ɗin, ina zantukan da salafiya suka faɗi?
Gaskiya.
Muƙaddara bacin mutuncin Imam Ali alaihi salam, muƙaddara ba su fifita Yazida akan Imam Ali alaihi salam ba, cewa shi kalifancin shi ba shakka, amma na Imam Ali alaihi salam akwai. Duk mu kau da wannan, dan duk mu cire kawai mu ɗauka Yazidi ne, ba a sawa Imam Ali alaihi salam a ciki ba.
Subhanallah. Eh.
Dan Allah dan annabi, waɗannan zantukan na malaman sunna da na salafiya iri ɗaya ne? Idan sun ce dukkan kowa da kowa ɗan sunna ne, ba su yadda akwai makarantar salafiya daban ta sunna daban ba, me yasa ba sa gaya ma al'umma waɗannan zantuka ɗin?
Eh.
La aƙalla su ce akwai su, amma an yi saɓani, mu ba mu yarda da su ba saboda dalili kaza da dalili kaza. Wannan shine shine amana ta ilimi.
Amanar ilimi kenan. An ba ilimi haƙƙinsa.
Wannan shine an ba ilimi hakkinsa. Amma suna ƙoƙarin nuna kawai ra'ayinsu shi kaɗai ne daidai. Shi ba ma wai kawai shi kaɗai ne daidai ba, kamar ba wani ra'ayi sai nasu.
Kamar ba za a mutu ba nan gidan dawwama.
Yanzu dan Allah dan Annabi, mutum menene Shi'a suke faɗi waɗannan malaman sunan ba su faɗi ba dangane da Yazidu? Menene Shi'a suke faɗi kan Yazidu? Duk abin da Shi'a suke faɗi kan Yazidu, waɗannan malaman sunan sun faɗe shi. Wannan ya kamata mutane su yi makansa adalci. Kuma shi yasa nake cewa insafi, masu wa'azi musamman da sunan salafiya, wallahi suna da ƙarancin bin diddigi, duk da suna ƙoƙarin ce ma wasu jahilai, amma ina da yaƙini ba sa bin diddigin al'amurra kafin su fito su yi magana.
Musamman nasu.
Wallahi malam, da suna bi wasu abubuwa da ba su faɗe su ba, da ba su faɗe su ba malam. Amma mu a gurin mu kawai an ce mutum ya zama malami, kawai ka ce larabci a tara da ƙira'a alƙur'ani, shikenan ya zama malami maulana. Me aka faɗi ba wani bincike. Zai hau wannan sunnar tasu, kana magana kawai ƙarya ne babu shi ne kawai malam. Shi yasa kana babu shi ba gaskiya ba ne akan hasashen wani dalili. Ko ya zo ya ce ma an yi ittifaki, su suka yi ittifaki? A gaya mana sunayensu. Ƙarya ne babu, a kawo dalilin me yasa babu. Wa illa a saki magana a saman iska, kowa zai iya saki. Yanda ka ce ƙarya ne babu, wani zai zo ya ce ma kai ma ƙarya kake, akwai malam. Shikenan mana. Jahilai ne ya zo ce ma kai ma jahili ne, kowa zai iya sakin wannan. Malam, duniya ta ci gaba, an daina wannan yayin malam. Me dalilin ka? Wani ka faɗi a littafi kaza, juzu'i shafi na kaza, bugu na kaza, je ka duba. Wa illa sakin magana a iska, kowa zai iya wannan mana. Wannan a dunkule ni abin da nake so in ce, ni ba Allah ya sani hadafi na ba shine wai in ci mutuncin salafawa ba, lala. Kuma ba ina so wani ya zama dan shi'a ba ne malam. Kada wani ya ɗauka ni ina yi ne saboda mutane su koma shi. Akalla ni ina so in bayyana menene haƙiƙanin abin da yake a littattafai, mai malamai suka faɗi.
A bayyana amana ilimi.
Yawwa, a faɗi abu yanda yake. Wanda ya ga dama ya ɗauka, wanda bai ga dama ba kar ya ɗauka. Wannan shine wazifanmu.
La ikraha fi din.
Manzon Allah ma Allah ce mai kayi wa'azi, inna ma anta menene? Muzakkir. Kai baka da iko ka shirya kowa. Lasta alaihim bil musaitir aka ce mishi. Baka da wannan ikon. Aikinka kawai ka faɗi haƙiƙa ya take. Wannan mutum shi zai zaɓa kuma da taufiki daga Allah maɗaukakin sarki.
Faman sha'a falyu'min.
Mu ba hadafin mu ba ne wai wani sai ya zama ɗan shi'a ba. La aƙalla al'umma su sani ana zaluntar su.
Gaskiya.
Wannan shine hadafin mu. Saboda haka wannan haƙiƙa ɗin ya kamata al'umma musamman salafawa daga yau su ɗaukar ma kansa aniyar za su je su yi bincike waɗannan abubuwan da ake ta faɗi da gaske akwai su a littattafansu ko babu.
Gaskiya.
Idan akwai su sai su ɗau matsayi, ko dai su yi shiru kar su ƙara zagin wani ɗan shi'a, ko kuma su fito su yi ma malaman su tawaye. Duk hukuncin da suke ma 'yan shi'a su yi ma menene Shekul Islam Ibn Taimiyya da su Jabahan wawa ila akhir qa'ima su Ibn Kasir da sauransu.
La aƙalla kuma mutum ya ja ya shiru in ba zai iya haka.
In ba zai iya ba yi shiru. Wa illa ba wani dalili, wannan ya zagi Ali, ka ƙyale shi ka ce mumini ne na akan tauhidi. Wannan ya zagi Khalifa Abubakar, ka fitar da shi addinin musulunci. Ai dukkan su khalifofi ne maulana. Me yasa nan da ya fita addini nan bai fita ba?
Hakan.
Almuhimmu mala a dunkule dai wannan shine ra'ayin malaman suna a takaitawa malam.
Da cewa mu ba zagi muke
ba. La ba wa yake zagi malam, ai mun faɗi ra'ayin shi akan zagin sahabbai malam. Wannan a dunkule shine abin da ya shafi ra'ayi malaman sunna a dunkule akan Yazidu dan Muawiya.
To, a fata malam muna godiya sosai. Sai dai a duka bayanan da aka yi, bayanan da suka gabata na matsayin Yazidu a mahangar makarantar Salafiya, akwai wani hadisi da aka karanta, ko in ce zance ban sani ba ne, wanda Ibn Taymiyya ya zo da shi.
Hadisi ba ne kenan Ibn Shahid.
Wai akan abin da ya shafi Rundunar Qistantiniya, ban yi kuskure ba, cewa duk wanda suka jagoranta ko kuma suka Suka halarci wannan yaƙi ɗin na Constantiniya.
Taymiyya kenan. Allah subhanahu wa ta'ala Ya gafarta musu.
Aha, to kuma gashi yanzu shi ya yi iddia'in cewa makarantar sunna ko kuma ahalin sunna gaba ɗaya. To gashi iya malaman da aka kawo guda ukun na kusan ba mu ji ita wannan ruwaya ba ta abin da ya shafi Constantiniya haka.
Ta bakin su ba, To Malam Abdullahi, da yake ka san Allah ya hore muna a salafiya, ba ina cewa kowa ba, akwai masu rawar kai da Allah zai iyawa, waɗanda duk wani malami da ya yi magana in ta yi kuskure za ka ji sun haushi. Yanzu ka karanta ibara kawai ka kuskuren nahawu da sarfu, wanda su kansu Larabawan ba ruwansu da wannan.
Lallai.
Amma za ka ga mu a gida ba salafi kana kuskuren nahawu menene zai hauka mala, wannan wani irin malami ne, an taba malami bai iya bai san ka'idan nahawu ba.
Da kuma zai kamo tashoshin Larabawa sai ji yanda suke kwaɓa ba.
Hadisi. Yawa wallahi Maulana, ga su nan, ina ruwansu da su? Wani ma zai ce ma shi ba dan jarida ba ne.
Ba kuma malamin lugha ba ne.
Ba malamin lugha ba ne mana. To almuhimmu Waɗannan allazi iyawa, idan wani ya nakalta ruwaya ba da lafizan da ruwayar ta zo ba, ba sa ɗaga mishi ƙafa.
Shi dai saƙo, almuhimmu saƙo ya isa. Ikon Allah.
Ba ina cewa dukan salafawa ba, lala, akwai waɗanda su matuƙar ko da ya yi kuskuren nakaltuwa, matuƙar ruwayar da ya faɗi akwai ta a littafi, za su ɗaga ƙafa. Yanzu saboda waɗannan Allah zai iya wan, bari mu zo mu gani wannan riwayar da Ibn Taymiyya ya nakalto akwai ta a Buhari da wannan lafazin ko babu. A haska muna ibaracin mu tuna ma masu kallon mu me ya faɗa. Yake cewa wa qad sabata fi sahih al-Bukhari an Ibn Umar an annabi sallallahu alaihi wa sallam qal, ga ruwaya yana faɗi: awwalu jayshin yaghzu Qistantiniyyata maghfurun lahum wa awwalu jayshin gazaha kana amiruhum menene Yazida. Ruwaya din an lura ga ta nan ƙarƙashin menene baka biyu: awwalu jayshin yaghzu Qistantiniya maghfurun lahum. Yace a ina ya ɗauko ta? A Bukhari.
Bukhari.
Mu zo Bukharin mu gani akwai wannan ruwayar da waɗannan lafuza. Ni ba ina cewa ni bai dame ni ba, ni saboda menene Allah zai iyawa. Yawa su san cewa in aka ɗabbaka wannan ka'idar ba wanda zai tsira malam, ba wanda zai tsira. Mu zo Buhari mu gani wannan ruwaya ɗin akwai ta a Buhari ko babu. Idan akwai ta, da wani lafuza ta zo? Za a haska mana Sahihul Bukhari. Yake cewa babi na 20 a 92, babu ma ƙila fi ƙitalin Rumi, hadisi mai namba 2766. Yake cewa an karɓo ƙala Umair, yake cewa Ummu Haram ta ba su labarin ta ji manzon Allah yana cewa ya kul, ya ce awwalu jaishin min ummati yaghzuna al-bahra qad awjabu. Qalat Ummu Haram: qultu ya Rasulallah, wa ana fihim? Qala anti fihim. Wannan kaga ba ita ce wadda Shekul Islam ya kawo ba, ga wadda ya kawo. Thumma qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan manzon Allah ya ce, a haska muna ibara din: awwalu jaishin min ummati yaghzuna madinata Qaisara maghfurun lahum. Dan Allah dan Annabi, waɗannan kalmomin su Ibn Taymiyya ya kawo. Ni ba ni na san wannan hadisin yake so ya kawo, kuma ni ba ina yi mishi wai wannan bai dame ni ba, ni saboda in yi ishara da nuni da menene Allah zai iyawa. Da malami ya yi kuskure wani lokaci wa'azi yake. Wannan Ibn Taymiyya littafi ya rubuta, me yasa bai ɗauko Buharin ya nakalto zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba? Kawai sai ya saki zantukan da ya ga dama waɗanda suke a cikin kwakwalwarsa. Amma za ka ga malami ya zo, malamin Shi'a ko na ɗariƙa, yana wa'azi, mujarradin da kai ma yake nakaltowa, shi ba littafi yake rubuta ba. Yana kuskure za ka ji menene waɗannan Allah zai iya haɗin sun haukansa. Ba malami ba ne, an taɓa malamin musulunci da yake wannan kuran. Shekul Islam ya akai shi wannan ba ma shekul menene, Shekul Islam ne maulana.
A wajensu.
Wannan mu muhim, wannan bai tsakanin baka kawai saboda Allah zai iya. Wannan ruwayar magana akan wannan hadisi din, muna da buƙatar mu yi bahasi guda biyu. Cewa da gaske ya tabbata Yazidu shine shugaban wannan runduna din, saboda Shekul Islam Salafiya sun faɗi cewa shine shugaban menene wannan runduna. Da gaske haka ne, ba wani mai saɓani, kowa da kowa ya tafi haka ko yaya? Bayan mun gama wannan, sannan mu zo mu yi bahasi mai ma'anan maghfurun lahum. Kafin mu tafi, barin ƙara ma istidlalin Shekul Islam Ibn Taymiyya ƙarfi. Suna cewa a ƙa'ida ta bincike, lokacin da kake so ka yi magana akan ra'ayin wani, ya kamata ka yi bayanin da ko shi ya zo iyakan menene abin da zai faɗi.
Saboda kiyaye amana.
Yawwa, sannan in za ka yi mishi gyaran fuska, sannan ka yi menene gyaran fuska.
Bayan ka kawo abin da ya kawo.
So duk wani ƙara'in da suke nuna wannan, in akwai su, ka taimaka ka kawo mishi. Wannan shine abin da ya dace, wanda kuma ma'al asab mu al'umman mu ba su da wannan. Wala Allah wani jahili zai iya zuwa ya yi magana, sai a ɗauki magana sha'awa dukkan mu shi'a menene hukunci, ko kuma wani jahili a ɗariƙa ya zo ya yi magana, duka yi ma ɗariƙa menene hukunci. Wanda ma'al asab mu a guraren mu ba mu da wannan ci gaban gaskiya. Cewa la aƙalla kafin ka yi ma al'umma hukunci, akwai buƙatar duk wani abu da ka san za ka iya tattarawa da duk wani abu da zai isar da kai ga ra'ayinsu, ka bi ka gano. Bayan ka gama sanin haƙiƙanin ra'ayinsu, wanda ko su ka tambaya, in dai suna da adalci da insafi kuma sun san me yake cikin littafansu, za su ce ma eh, menene da gaske haka ne. So yanzu bari mu nakalto magana Ibn Hajar al-Asqalani, sai mu ƙara ma ra'ayin Shekul Islam Ibn Taymiyya menene ƙarfi. Ibn Hajar al-Asqalani, akwai wani malami da ya tafi akan cewa Yazidu kwata-kwata bai ji yaƙin ba, ba wai ma ya zama shugaban runduna ba ne, ko yaƙin ma bai tafi ba, baya tare da sojoji. To shine Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa wannan maganar da ya faɗi mardudiya ce, za a maida mishi da kayan shi. Saboda mi za a haska mana ibara, akwai wani kuma zare da yanzu Ibn Hajar al-Asqalani zai warware muna a yanzu. Za a haska mana ibarar shi, yake cewa illa an yurida lam yubashira al-qitala fayumkin fa innahu kana amira dhalika al-jaysh bil ittifaqi. Yawwa.
Ittifaqin gaba ɗayan musulmi.
Dukkan malamai sun yi ittifaki. Yake cewa mancan malamin da yake cewa Yazidu bai bi sojoji ba, ya ce idan ya ce Yazidu bai shiga yaƙi ba, ya ce wannan wani abu ne da zai iya yiwuwa. Wallah maulana, in ya zama bai yaƙi ba, to wani jihadi ne ake cewa Yazidu ya yi wanda ya zama mutawatiri kowa da kowa ya jagoranta runduna yi? Ka ɗauki Maulana Imam Ali alaihi salam, maulana sai ta ɓaci manzon Allah yake cewa ya shiga. Ya wannan kawai ya ja rundunar yaƙi ne, ya je ya zauna, muƙaddara shi ne shugabanta. Wane jihadin ya yi? Wane shiga ka je aka ya kamata ya shiga gaba mana. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce in yana nufin bai yi yaƙi ba, bai shiga yaƙi ba, ya ce fa yumkin, wannan zai iya yiwuwa. Wala na gaga ya ƙara mana kawai yanzu in za mu yi bahasi, za mu yi bahasi na zaman shi menene shugaba, amma ba wanda ya shiga yi jihadi ba. Almuhimmu ya ce fa innahu kana amira zalikal jayshi bil ittifaqi. Ya ce haƙiƙa Yazidu ya kasance shine shugaban wannan rundunar bil ittifaqi, cewa kowa da kowa menene ya yi ittifaqi.
Cewa shine jagora.
Shine shugaba. Kaga abin da nake ta ƙoƙari al'ummar mu su gane, a bi kwakwafin al'amari. Yanzu Shekul Islam mun karanta ibara shi, ya sake ta mutlaki, kawai Yazidu ne shugaba, wanda zahiri yana nuna menene ba wata magana. Yanzu ga Ibn Hajar al-Asqalani shi ya ƙara ya ma wuce Shekul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce bil ittifaqi, wato abin da Shekul Islam din yake so ya faɗi bai faɗi ba. Yanzu Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi, ya ce menene bil ittifaqi.
Wannan kaga yanzu wani in ya karanta abinda Ibn Hajar al-Asqalani ya ɗauka, zai cika duniya da ihu, kowa ya ittifaki, wanda bai kamata ka wadatu da magana Ibn Hajar al-Asqalani ba. Akwai buƙatar ka tabbatar da gaske ɗin an yi ittifaki. La aƙalla Ibn Hajar al-Asqalani ba masumi ba ne. Littattafan da suka kai hannun shi wannan zamanin ya fi sauƙi ka kai ya zuwa ga littattafan da shi bai taɓa ganin su ba. Yanzu zamani ya ci gaba.
Ƙwarai da gaske.
Littattafan akwai su. Da za ka ga malami ya daɗe, amma Bukhari ma bai taɓa menene ganin Buharin ba. Duk da yake Najeriya an ɗauki Buhari ake cewa Musulun ne ko menene ko Buhari, mu muhim an kai an ce Alƙur'ani ne.
To malam, kafin ka ɗora, bari mu ɗan je hutu na rabin lokaci, sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Allah karim Maulana.
To masu kallon mu, za mu ɗan je hutu insha Allah, sai mu ɗora daga ibarar da malam yake karantowa muka tsaye da shi insha Allah. A biyo mu da wannan.